Fatima Zara, babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Shiru Giɗaɗo yayi yana bin ta da ido, don zancen nata sosai ya firgita shi. Ganin ya kasa magana ne ya sa ta ƙwace daga riƙon da ya yi mata, ta fice daga ɗakin. Shi ko guri ya samu ya zauna yana tunani. Don shi lamarin gaba ɗaya ya ƙulle masa kai. In banda abin Fatima, ita bata ji ya ce zai auri Amina ba. Meye na ɗaukar zafi har haka? Ranar, Fatima ce da girki. Don haka girke-girken da ta saba yi ranar bata yi ba, sabida ko kaɗan bata cikin walwala. Don gani take Giɗaɗo zai auri Amina ne. Shi ya sa ta yi taliya kawai ta yi shigewarta ɗaki. Ko da Giɗaɗo ya fito cin abincin, sosai abin ya bashi dariya. Don rabon da ta dafa taliya har ya manta. Yau ko tunda ana fushi marar dalili, ta dafa. Haka suka ci abincin shi da Husna da Giɗaɗo ba tare da ta zo ba. Suna gamawa ɗakin shi ya koma ya yi wanka ya sa kayan baccin shi ya nufi ɗakinta. Don ya san yau 'yan mulki ba za su bar ta ta zo ba. A gaban miro ya same ta tana shafa mai a jikinta. Tunda ta ɗago kai ta kalle shi ta miro bata sake kallon shi ba. Ta ci gaba da harkokinta. Ƙarasawa ya yi inda take. Ɗaukar ta yayi cak ya nufi kan gado da ita, sai zillewa take yi. Amma ya ƙi ijiye ta, sai da ya kai ta kan gadon. Yana ijiye ta kuka ta sa mishi mai tsuma zuciya. Shiru yayi yana sauraron ta. Kasa jurewa yayi, ya lalubi bakinta ya haɗa da nashi. Ya shiga kissing ɗinta. Sai da ya ga ta nutsu sannan ya fara magana. Princess, wallahi matuƙar ina tare da ke, na haramta wa kaina Amina. Ba zan auri Amina ba, Princess. Da dai na yi alƙawarin duk sanda na ganta zan aure ta. Amma kasancewarki a tare da ni, Princess, na sa na kwance wannan alƙawari. Please, ki daina hukunta ni da laifin da ban aikata ba. Ni naki ne ke kaɗai har abada. Wani sassanyen sanyi ne ya ratsa zuciyar Fatima. Bata san sanda ta rungume shi ba ita ma tana dariya. Nan ko ya shiga tsokanar ta da iya mai taliyar kishi. Dariya suka yi ta yi kamar cikinsu zai yi ciwo. A cikin satin, duk abin da ya kamata Giɗaɗo ya tanaje shi game da tahowarsu Najeriya shi da iyalin shi. Tunda suka yi waya da Amina sau ɗayan nan ba su ƙara yi ba. Don duk abin da zai ɓata ran Fatima gudun shi yake yi. Shi ya sa ko ta kira shi bai ɗauka. Yau jirgin su ya ɗaga daga UK zuwa Najeriya domin warware zare da abawa. Tarba ta musamman suka samu daga iyayen Giɗaɗo. Ba ma kamar Fatima da koya ta motsa daga Mommy har Daddy tambayar ta suke, sabida cikin da ke jikinta. Ita abin har kunya ma ya dinga bata. Shi ma Fadil ba a bar shi a baya ba. Sosai ya dinga tsokanar Fatima da Maman biyu. Sai dai ta yi murmushi kawai. Suna zazzaune bayan 'yan aiki sun gama jera kayan abinci. Kowa ya zauna za su ci abincin. Sai Fadil ya dubi Husna kamar yadda ya saba da ya ce cikin daka tsawa, "Ke Husna, je ki kicin ki ɗauko min wani cup ɗin." Wani kallon uku saura kwata ta watsa mishi game da maƙalewa jikin Giɗaɗo cikin sigar son girma ta ce, "Da kenan ɗan ƙaninmu, amma yanzu ai sai dai na aike ka wallahi." Gaba ɗaya gurin suka sa wa Fadil dariya. Shi ma dariyar yake, don sai yanzu ya tuno katoɓarar da ya yi. Amma duk da haka sai da ya miƙa hannu ya kai mata duka. Giɗaɗo da sauri ya janye ta jikin shi ya ce, "Ikon Allah, zamani ya kawo mu da Fadil ya cire hannu ya doke ni?" Da sauri Fadil ya ce, "Haba bros, ta ya zan doke ka? Tunda ka daki matata ai ka dake ni." Gaba ɗaya gurin sake kaurewa ya yi da dariya. Husna ko sai tsokanar Fadil ɗin take yi. Zuwa can dai ta tashi ta je ta ɗauko masa kwaf ɗin. Bayan sun gama cin abincin ne Giɗaɗo ya yi wa iyayensa bayanin abin da ke tafe da su. Sosai suka yi farin ciki da bayyanar Amina. Saura su ji dalilinta na yar musu da jika bayan ta san ba shege ba ne. A nata ɓangaren, Amina kuwa gaba ɗaya ta yi baƙi ta rame. Burinta ta sa Giɗaɗo da Fatima a idonta da ɗanta Don ta nemi gafararsu. Mijinta Ibrahim kau, ko da ya zo gidansu, mamanta bata ɓoye mishi komai ba game da yadda lamarin ya faru. Ai ko don tsabar kishi da takaici, a sume aka kwashe shi zuwa asibiti. Ba komai ya haddasa masa hakan ba, sai don munafuntar shi da Aminan ta yi ya aure ta as budurwa ba bazawara ba. Ko da aka sallamo shi daga asibitin, kai tsaye ya rubuta mata takardar saki ya tura gidansu. Lamarin ya firgita ta, amma dama ta san dole hakan za ta kasance. Dama ko don zalin Fatima da ta ci, ta yi imani bata ma fara ganin sakayya ba. Duniyar gaba ɗaya ta haɗu ta yi mata baƙi. Ko abinci bata jin daɗin shi a bakinta, cin shi take kamar magani. Yau Giɗaɗo ya shirya sanar da Amina dawowar shi Najeriya. Don haka text ya tura mata gami da address, inda ya shaida mata yana buƙatar ganin ta a lokacin. Sanda saƙon ya isa gare ta, yi ta yi kamar mahaukaciya. Don farin ciki, da gudu ta shaidawa mamanta. Suna tsaka da shiryawa su tafi ne mahaifinta ya dawo daga tafiyar da ya yi, wacce ba su tsammaci dawowar shi a lokacin ba. Daga Amina har ummanta sun firgita da ganin shi. Sai kame-kame suke yi, don shi dai bai da masaniya akan komai. Da ƙyar mahaifiyarta ta tarbe shi a tsaitsaye, da ya ga dai a firgice suke dukansu ne, ya sa ya miƙe ya ce, "Tunda na ga alamun unguwa za ku, mu je na rage muku hanya." A ruɗe suka haɗa baki gurin faɗin, "A'a, ka bar shi, mun gode, yanzu za mu je mu dawo." Murmushi ya yi musu gami da gyaɗa kai, alamun ya amince. Ai ko da gudunsu suka fice daga gidan. Sai dai suna fita shi ma ya bi su a baya, ba tare da sun sani ba. Ya yi mamaki matuƙa da ya ga sun tsaya a ƙofar gidan amininsa. Su ko suna zuwa, da yake an san da zuwansu, aka buɗe musu gate da hanzari. Baban Amina ya matsa sosai kusa da tasu motar. Don haka masu gadi sun yi zaton tafiyarsu ɗaya. So a tare suka shiga cikin gidan nashi. Sanda suka fito suka yi arba da shi. Gaba ɗaya sun firgita. Kan su yi wani yunƙuri, su Giɗaɗo sun ƙaraso gurin domin tarbar su. Jikinsu rawa yake sosai don sun tsorata matuƙa. Shi ko mahaifin Giɗaɗo da sauri ya zo gurin mahaifin Amina yana mai matuƙar murnar ganin shi. Shi kam baban Amina kanshi ya yi matuƙar ƙullewa. Haka dai ya bi bayansu zuwa gurin da aka tanada domin a yi maganar. Sanda Fatima ta yi arba da Amina, ji ta yi komai da ya faru a baya ya dawo sabo. Don haka kuka ne ya kubce mata. Da sauri Giɗaɗo ya isa gare ta ya rungume ta yana rarrashinta. Bayan kowa ya natsa ne, mahaifin Giɗaɗo ya fara bayani. "Ba komai ya tara mu a nan ba sai don son sanin meye dalilin da ya sa Amina ta yar da jaririn da ta san ba shege ba ne. Da ba don yaron ya faɗa hannu na gari ba, da yanzu wataƙila ma ba shi raye." Da sauri mahaifin Amina ya katse shi da cewa, "Ni fa ‘yata Amina bata taɓa haihuwa ba. To ta ya kuma za ka yi zancen ta haihu har da ɗa?" Batun nashi ya ba dangin Giɗaɗo mamaki. Don haka cikin kwantar da kai Giɗaɗo ya masa bayanin duk abin da ya faru. A gigice yake kallon Amina da mahaifiyarta. Baki na rawa cikin ɓacin rai ya ce, "Ni kuka munafunta? ‘Yar tawa ta haihu har ta yar da ɗan ni bani da labari. Garin ya hakan ta faru?" Ya yi maganar kamar zai kai wa maman Aminan duka, wacce tun ɗazu sai kuka take. Cikin kuka ta fara magana. "Sanda Amina ta dawo daga tafiyar da ta yi har abin da ya faru, sosai na ga canji game da ita. Ko da na tambaye ta nuna min ta yi ba komai. Kawai inda ta je ɗin ne bai karɓe ta ba. Haka na zuba mata ido har ta tafi makaranta. Da kusan kowane weekend daga Kebbi sai ta dawo gida ta yi shi. But tun da ta dawo, sai na ga ba ta ma son zuwa gidan kowa ko da hutu aka yi. Sai dai ta je gidan ƙanwata. Bayan watanni 3 sai ƙanwata ta ke shaida min Amina fa ciki ne da ita.
Ban yarda ba, sai da muka je asibiti da ita likita ya tabbatar da hakan. Ranar ji na yi kamar na mutu. Ko da muka tutse ta da tambayar wanda ya mata, sai ta ce ita ma bata san shi ba, amma cikin ba shege ba ne. Zancen nata ya taɓa min rai, don har rufe ta na yi da duka. To a lokacin mahaifinta baya nan, don haka yana dawowa daga tafiya na je na same shi a kan maganar, inda na ce masa, Alhaji, lamarin Amina yanzu da kam sai dai addu'a, don ga ta nan ciki ne da ita. Sanda na shaida masa sai da ya kife ni da mari har sai da na faɗi. Sannan ya ce min wallahi ba dai a gidana ba, cikin shege. Don haka wannan tatsuniyar taki ki nemi gurin yin ta, don ni ba sa'an wasanki ba ne. Ke bari ki ji, wallahi matuƙa ya tabbata cikin gare ta, wallahi sai na sake ki, ita kuma sai na tsine mata albarka, don ba za ku janyo min zagi a gari ba. Jin kalaman da ke fita a bakinsa ne ya ɗaga min hankali. Don haka kasancewar muna cikin watan Efir sai na ce masa, dama April Fool nake maka fa. Haba, ya za a yi Amina ta yi ciki? Wasa nake maka. Jin na ce hakan ne ya sa ya saki ransa yana fara'a, ya bani haƙuri game da marin da ya min. Tun daga lokacin ya saki jiki akan April Fool na yi masa. Ban ɓoye wa Amina yadda muka yi da shi ba, wanda hakan sosai ya ɗaga mata hankali. Hakan ne ya sa na ɗauke ta zuwa asibiti domin a cire cikin. Inda likitan ya mana dabara da cewa yanzu ba a cire ciki, sai dai a kwantar da shi. Haka ya mana 'yan dabaru a zuwan ya kwantar da cikin muka dawo gida. To ni ma sai na kwantar da hankalina. Iya abin da na sani kenan game da faruwar cikin. Amma ban san sanda Amina ta haihu har ta yar da ɗan ba. Ta ƙaraɗa maganar cikin matsanancin kuka. Dubansu suka mayar zuwa ga Aminan domin ta ɗora musu daga inda ummanta ta tsaya. Sai dai kukan da take yi ya hana ta magana. Da ƙyar aka samu ta yi shiru, ta fara yi musu bayani. Tun bayan da muka je likita ya ce ya kwantar da cikin, hankalina bai kwanta ba, sabida duk alamun da nake ji da ina ci gaba da jin su. Haka dai na koma makaranta. Hankalina ya fara tashi ne sanda na fara jin motsi a cikina. Gashi kuma cikin sai girma yake ƙarawa. Hakan ya sa na tsiri saka ƙaton hijabi, gudun kar a ga cikin. Kasancewa ta doguwa ne ya ba cikin damar bin jikina ba tare da ya bayyana ba. Wani asibiti na je a ɓoye suka gwada ni, suka kuma tabbatar min da cewa cikina ya shiga wata na shida. Ranar ko bacci na kasa yi. Ba abin da ke ɗaga hankalina sai furucin mahaifina da ya ce zai tsine min kuma ya saki ummana. Shi ne dalilin da ya sa na daina zuwa gida hutu ko an yi. Na zama malamar ƙarfi da yaji gurin yawo da hijab. Ina cikin wannan damuwar ne na fara karantar halayen ƙawayena wa'inda muke tare da su, wato Fatima da Hauwa'u. Tunanina ya tsaya akan Fatima ne domin na yarda da ita, na yarda da tarbiyyarta, kuma ina ganin gidansu babu tsanani kamar gidan su Hauwa'u. Tun daga lokacin na fara shirya yadda zan yi na rabu da abin da zan haifa ya koma hannun Fatima ba tare da saninta ba. A haka cikin ya isa haihuwa. Ko da wasa ba wanda ya taɓa tunanin ciki gare ni saboda ɓoye shin da nake yi. Kwatsam cikin wani dare naƙuda ta kama ni da misalin ƙarfe 7 na dare. Lokacin su Fatima na masallaci, ni kuma na yi musu ƙaryar bana sallah. Da yake mu uku ne a ɗakin, kuma dama in muka tafi masallaci ba ma dawowa hostel da wuri. Muna zama ne a compound mu dinga yin fira ko mu yi nazarin takardunmu. Yau bare lokacin exam ake yi. Ina kallon su Fatima suka ɗebi books ɗinsu, wanda hakan ya sa na san ba yanzu za su dawo ba. Suna fita na kulle ƙofar na ci gaba da muƙurƙusuna. Zuwa can na ji fitsari, ai ko da gudu na shige toilet. Ina duƙawa na ji wani abu ya fashe. Na sha wuya sosai, cikin hukuncin Allah na haihu lafiya. Yaron sai kuka yake, da yake na kulle window ba wanda ya jiyo.
Na jima a kwance sannan na samu ƙwarin jikina na miƙe zaune. Da yake muna iya ijiye reza sababbi a toilet, ɗaya daga ciki na ɗauka na yanke masa cibiya. Bayan na ɗaure da gefen ɗankwali na, na goge mishi jiki, sai kuka yake nima ina yi, don ina son shi, amma ba zan so auren uwata ya mutu saboda shi ba. Gefe na maida shi na dinga kwarawa gurin ruwa har jinin ya wuce zuwa soakaway. Ba mai cewa an yi haihuwa a gurin. Haka na daure na yi wanka da ruwan zafin da na jona tun farkon jin naƙudar. Shi ma yaron na masa, sannan na danne su a zanen da ba wanda ya san ni da shi. Muka fito daga toilet ɗin, shiryawa na yi, duk da ina jin jiri hakan na daure na sauya kaya. Wanda na haihu da su kuwa, mahaifar na naɗe a ciki, na ɗauki yaron cikin hijabi na fito daga ɗakin. Wani kwalin indomie na gani na ɗauka, na bi hanyar toilet ɗin da na san Fatima ta fi zuwa a can. Na saka yaron ciki, wanda a lokacin bacci yake yi. Ni kuma na yi sauri na je na binne kayan da mahaifar a bayan hostel ɗinmu. Duk wanda zai wuce ba zai yi zaton ɗa ne a cikin kwalin ba, sai dai a yi zaton kwali ne kawai. Ina gama binnewa na yi sauri na nufi gurin da na ijiye yaron. Ina gadi gudun kar wani ya ɗauka. Ina nan na hango su Fatiman sun taho, ita da Hauwa'u. Ga hadari ya haɗu sosai, wanda na san shi ya koro su a lokacin. Da sauri na shige ɗakinmu na kwanta na yi kamar ina bacci. Ina jin su suka shigo. Hauwa'u ce ta shiga toilet ɗin, ba jimawa ta fito tana mita, cikin raha take faɗin, "Daɗina da in Amina na period, ƙarni ne zai yi kamar zai kashe mu in muka shiga toilet." Dariya suka yi su duka. Ni kuma sai na farka a ɗan tsorace na ce musu, "Sai yanzu kuka dawo?" Amsawa suka yi da eh. Sake cewa na yi sanda na ji ruwa ya fara sauka, "Fatima, ki je ki yi kashinki na sabo tun yanzu, don wallahi ba zan raka ki ba in dare ya yi." Da yake toilet ɗin ɗakinmu na wanka ne kawai. Aiko tana dariya ta ijiye hijab ɗinta ta fice daga ɗakin. Fitarta ya yi daidai da saukar ruwan kamar da bakin ƙwarya. Rintsa ido na yi ina addu'a akan Allah ya nuna wa Fatima yaron nan. Aiko ta fita ba jimawa, sai ga ta ta dawo ruɗe, ɗauke da kwalin da na sa yaron a ciki, sai kuka yake, sabida ruwan ya fara jiƙa shi. Da sauri na miƙe na fara tambayar ta ina ta samo ɗa. Kasa magana ta yi saboda a ruɗe take. Da sauri na amshi kwalin na ciro shi a ciki. Na cire masa zanen jikinsa, na janyo bargo na rufe masa. Na ɗora shi a kan ƙirjina ina rarrashin shi. Tausayin ɗana ya kama ni. Hauwa'u ita ma zuwa ta yi tana taya ni rarrashin yaron. Fatima guri ta samu ta zauna tana bin mu da kallo. Hauwa'u ce ta takura mata da tambaya sannan ta sanar da mu inda ta samo yaron. Shiru suka yi alamun ba mu yarda ba. Haka na riƙe yaron a gurina zuwan tausayin shi nake ji. Ko gurin bacci ma ban ba Fatima shi ba. Sa shi na yi cikin bargona bayan na ci abinci na ƙoshi. Gefen shi na je na kwanta na rufe mu da bargo. Kwanciya ta ba jimawa ya fara rigima, wacce na san nono yake nema. Aiko da yake bargon a rufe yake a jikinmu, haka na ciro nono na bashi. Caraf ya kama ya dinga sha ina jin zafi, amma hakan na daure. Haka na kwana ina shayar da yarona cikin so da ƙauna ba tare da kowa ya sani ba. Da gari ya waye, Fatima ta amshe shi ta yi masa wanka, sannan ta nufi hukumar makaranta da shi akan cewa tsinta ta yi. Ko da aka neme mu, shine na fi kowa kafa hujja akan cewa ɗan Fatima ne. Ba komai na sa na yi hakan ba, sai don iyayena sun ƙi yarda akan cewa ta hanyar aure na same shi. Sannan ina gudun tsinuwar mahaifina, kuma ban so ya saki mahaifiyata. Na zaɓi Fatima ne domin nagartarta, amma don Allah ki gafarta min. Ta ƙarasa maganar tana kuka mai tsuma zuciya. Fatima ma kukan take yi, domin duk abin da Amina ta faɗa duka an yi.
Kowa a falon jikin shi yayi sanyi, ba wanda bai tausaya mata ba. Laifinta ɗaya, yar da yaron da ta yi. Amina gaban Fatima ta je ta duƙa, tana kuka kamar za ta mutu, akan ta gafarta mata. Cikin kuka Fatima ta rungume ta tana shaida mata ta yafe mata komai da ya faru. Ita daga Allah ne. Haka dai kowa ya dinga neman yafiyar kowa. Giɗaɗo ƙarami fafur ya ƙi zuwa gurin Amina. Hakan ko sai da ya sa ta kuka sosai. Sai da Fatima ta ja shi ta kai shi sannan ya je. Ai ko rungume shi ta yi tana kuka. Mahaifinta sosai ya koka, don shi ne ummul aba'isin komai. Da bai yi furucin ba, da ba za ta yarda yaron ba. Ranar wuni su Amina suka yi, sai dare suka tafi, kowa na kewar kowa. Waya Amina ta sa ta kira Yaya Umar, wanda ya gama cire rai da ganin 'yar uwarsa Fatima. Duk ya yi baƙi ya lalace saboda rashinta. Ya rasa inda zai je neman ta. Kullum cikin kuka yake, ko abinci baya iya ci. Da yake ya yi aure, matarsa Hafsat kullum cikin rarrashin shi take. Kwatsam sai ga wayar Amina tana shaida mishi an ga Fatima. A ranar ya ɗauki matar shi suka kama hanyar Abuja da yake ya yi mota. Cikin dare sosai suka isa Abuja, don gab da asuba suka iso. Amina ta yi mamakin ganin su. Ai ko gari na gama wayewa ta musu jagora zuwa gidan su Fatima. Sanda Fatima ta ga Umar, suma ne kawai bata yi ba. Haka suka runguma juna suna kuka yana neman gafararta. Komai ya rayuwa na tafiya wa Fatima cikin jin daɗi. Ga mijinta, ga iyayen mijinta, ga ɗanta Giɗaɗo, kowa na ƙaunarta. Ba ta da damuwar komai sai ta fatan Allah ya sauke ta lafiya, kamar yadda su ma burinsu kenan. Bayan watanni 5, Fatima ce kwance a kan gadon asibiti, yayin da dangi gaba ɗaya ke kanta, kowa fuskar shi ɗauke da fara'a. Babu kamar Giɗaɗo da Umar. Ba don komai ba, sai don haihuwar tagwayen da Fatiman ta yi duka maza, masu kama da ubansu. Murnar da suke ba ta misaltuwa. Ga Husna ita ma ɗauke da nata tsohon cikin. Amina ta yi aure da wani ɗan aminin babanta mai suna Muhammad. Daidai gwargwado, suna zaune lafiya cikin so da aminci. Ita ma ba a bar ta a baya ba, ta zo duba Fatima. Ranar suna, haka yaran suka amsa sunan baban Fatima da na Giɗaɗo. Ana kiransu Amir da Khalifa. Soyayya ce mai kyau da tsafta Giɗaɗo yake nuna wa matarsa Fatima. Ga yaransu masu shiga rai. Yanzu hankalin Fatima a kwance, sabida yanzu ta koma makaranta. Ba abin da ta nema ta rasa. Mijinta na son ta, haka 'yan uwan shi, ga ɗan uwanta da ke ji da ita shi ma. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. A nan na kawo ƙarshen wannan littafi. Kuskuren da ke ciki, Allah ka yafe min. Abin da na rubuta daidai kuma, Allah ka bani ladan. Na gode, na gode, na gode. Sai mu kasance a wani littafin na gaba, insha Allah.